Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan rahoton da ke fitowa daga kafar yaɗa labarai ta Almayadin, bayan dawowa wannan yaƙi da aka yi tsakanin dakarun Hezbollah da na Isra'ila a arewacin ƙasar Isra'ila, kudancin Lebanon kenan, zuwa yanzu sojojin da suka samu munanan raunuka a cikin rundunar sojojin Isra'ila sun kai soji 1,276. Wannan adadi ne da suka yago, suka bayyana wa duniya. Adadin yana da yawa, ɗan kaɗan suka ɗan yago suka watso wa duniya. Sannan wa'inda suka zama mushe Allah ne kaɗai ya san adadi. To jama'a, ga halin fa da suke ciki a kudancin Lebanon kenan. A kudancin Lebanon, arewacin Isra'ila, halin da rundunar sojojin Isra'ila take ciki kenan. Daga ɗiban mushe sai masu munanan raunuka. In an ɗebi 50 sai a ce guda biyar. Saboda a ɓoye wa 'ya'yan Yahudawa da suke ta gudu, ya ake ta kokawa da su da faman yaƙi, suke ta zanga-zanga akan su ba wanda ya isa ya ɗauke su soja ya tura su kudancin Lebanon. Ba za a tura su wannan yanki ba. In kuma an tura, to iyaye tun daga tafiyar ɗansu za su fara mai koke-koke. Domin san zai je inda ba a dawowa. In an dawo kuwa za a dawo a naƙasashe. Allah ka ci gaba da ba wa 'yan gwagwarmaya nasara.
Manyan 'yan akashe na Saudiya masu petrodala, to su ma kuma gashi nan gare ku. Donald Trump gama makirci, surutun ƙarya ya kusa ƙarewa. Daman na ga ka fito da wasu mutane, wai ka ce a su ɗin daga wata duniya suka zo. Mun sani ƙarya ne, ba wasu mutane da suka zo da wata duniya. Jami'an Illuminati ne, Yajuju da Majuju ne da kuka ajiye su a ƙarƙashin ƙasa a ƙungiyar Illuminati da Freemason, su ne za ku fito da su. Sun iya tsafi. Da haka sun san me zamani yana da tasarrufati, ku kuma za ku fito, za su fara tsafi da shi, za su buga da shi rigimar. Su tsafi shi yana da tasarrufati da kuma faifon shi ne ko su sun bayyana tun kwana 3 muke ta ganin ana ta yadawa. Kar ku ɗauka ƙarya ne, a'a, da gaske ne, mutane ne, ba wai aljanu ba ne, ba wata halitta ba ne. Suna nan, su ne a wannan ƙungiyar ta Illuminati, fadawa ne a ƙungiyar Illuminati, matasan Illuminati ne, an fara fito da su. Matsafa ne, sun yi tsafi, mun yadda ƙwarai matsafa ne. To Imamul Hujja zai zo, dan sako muku hoton su ku gani yanzu. To Imamul Hujja shi kuma yana da tasarrufati, Allah ya bashi kayan aikin wannan. Da haka ku shirya kuma nan, mun san daman ai kun san zuwan nashi ya kusa bayyana ne, kuka riga shi bayyana. To yana tafi gare ku yan a kashe na mambari masu karantawa na daji, a kashe a kashe. To kuma a kashe a kashe ya ƙare. In ma kuma ku ɗauki makamin yan dajin su fito su taya kuya kashi. To daga shafin BBC, a ƙaramin ministan tsaron Najeriya wato Bello Matawalle ya zargi 'yan adawa da hannu a matsalar tsaro. Sai nan Matawallen ya ce kuma ya kira ga 'yan ƙasar su ci gaba da yi wa jami'an tsaro addu'a da fatan alkhairi. Kuma ya ƙara da cewa dai Allah ne kaɗai zai iya kawo ƙarshen matsalar tsaro, a don haka kada aibata wani. To, maganar ka a duk wanda yake da tauhidi mun sani Allah shi yake kawo komai. Amma ƙa'idar shugabanci, ma'anar shugabanci, ana ɗora wanda ya ga Allah ya nuna wa mutane kamar zai iya jagorantar su. Kamar yadda muka sani a musulunci babu wani abu da ba ma yin shi da ba sai an kafa jagora ba. Kamar kuma ɗabi'ar Bahaushe a fatake ma wanda da suke matafiya za ka samu sun saka madugu, shine ake cewa madugu, za su sa shugaban wannan rukunin tafiyar. Tafiya kawai ta kasuwanci, jarinka ne, kayanka ne, kasuwarka ce, in ka je kai zaka noma. Amma a wannan tafiyar sai da musulunci ya ce ku samu jagora. Babu abin da musulunci bai nuna mana jagora ba. Kuma ma'anar jagora shine wanda yake da ƙarfin kafaɗa da zai ɗauki nauyin al'umma. Da haka shi jagora zai zama daban, kwakwalwar shi za ta yi fifiko da tunanin mutane, jagorancin shi, hikimar shi, fikirar shi, ilimin shi, komai zai bambanta. To amma tsarin dimokuraɗiyya ba haka ba ne. A wasu ne suna daga kwance a gidajensu a wata ƙasar Turawa suke naɗa mana shugabanni, ko muna so ko ba ma so dole mu bi. Don haka kamar yadda ka aika wa Allah akan cewa Allah ne kaɗai zai yi, to mu ne maka albishir Matawalle, Allah ya amsa ɗin, zai kawo tsaron. Eh, Allah ya amsa kuma zai maganin abin. Mu ne maka albishir da wannan. Amma kuma ba lalle ne idan Allah ya amsar yanda kai ka aika saƙon a kai addu'a a bawa Allah ya kawo, to fa idan ya kawo za ta tafi da ku, za ta tafi da ku. Shi fa Allah haka yake, shi fa Allah ba a yi mai munafurci.
Allah fa ba abokin wasan ku ba ne. Allah fa yana kallon kowa ba tare da kowa yana kallon shi ba. Ba wannan idan baya ganin shi, da idan zuciya ake ganin Allah. Sannan ka sani ba a yaudara Allah. In ka shekara 10 kuna yaudara Allah, ganin damar shi ne ƙyale ku yaudare shi. Haka Allah al'amarin shi yake dama. Duka labarurrukan da ya dinga kawo mana a Kur'ani haka ne. Babu wanda rana tsaka Allah ya sa yake yi, ya sa aka kira annabi ya zo a rana ɗaya, ya kiran a ranar ko a satin, kuma mutanen ba su ba annabin bai halaka su. A'a, yadda kuke ta shimfiɗa wannan abin da kuka ga dama ana kallon ku, su ma jama'un baya da haka suka yi. Haka suka dinga shirga tsiyarsu, annabawa suka yi ta kiransu, suka yi ta kiransu, suka yi ta kiransu, suka yi ta shan wahala. Su yi fito da rana, su fito ana ruwa, su fito da daddare, a kai musu duka, a banka wa gidajensu wuka, wuta wuta, ba irin musifar da ba su gani ba. Har kuma daga lokaci sa'a idan ta cika, sai Allah ya yi wa annabin wannan albishin bishara, sai ce to za kuma mu aiko mala'iku. Wato Allah ya sa ƙarfi kenan. To ita ɗin ce dai yanzu ta zo. Da haka mu ne muku albishir da baƙon duniya ya kusa bayyana. Mai zamanin ya kusa bayyana. Wanda yake da alhakin gyara duniyar, shi Allah ya ɗauki wannan sandar ya bashi. To mu ne muku albishir da saura kaɗan ya bayyana. Kuma zai kawo ƙarshen tsaron, shi zai gyara. Kuma shi yana da ƙarfin da zai gyara. Saboda kowa ba abin da kuke fuskanta sai ƙarfi, ƙarfi ne kaɗai yake maganin ku. To ku za ku ga ƙarfin Allah. Za ku ga ayar Allah, ba abin da idonku ba zai gani ba. Ba labari za a ba ku ba, za ku gani da idonku. Gare ku ku kuma 'yan a kashe a kashe na daji. To kuma gare ku. Za ku fara zubar da makamanku kuna gudu kuna neman wajen ɓuya, amma kash, ba inda za ku ɓuya a Afirka. Za a kore ku daga dazuzzukan Najeriya, za ku ɓulla ta Nijar, ga ku can a hanyar Nijar. Matasa Ansarul Mahadi za su tare ku a hanyar Nijar. Za su fara kashe ku, za ku fara ƙoƙarin ɓulla ta Chadi, nan ma akwai Ansarul Mahadi, za su tare ku su yi muku ƙawanya a nan gurin. Za ku nemi ku ɓulla gaba ɗaya dajin da kuka san kuna ɓulla, sai kun nemi ku ɓulla kuma babu hanya. Da ku Boko Haram da bandits duka mu ne muku wannan albishir ɗin. Za ku nemi hanyar da za ku gudu ku bar Najeriya. Kuna kallon makamin za ku ƙetare shi. Amma fa ba gwamnati za ta yi muku wannan aiki ba, gwamnati ba da gwamnati za ku yi ba, don kun raina ta kusan sirrinta. A'a, wannan wasu mazaje ne, su ɗin mazajen Allah ne. Su ɗin mazajen Allah ne, su zai taso ya sa su su yi aikin, kuma za su ci nasara, saboda suna da jagora. Waye jagoran su? Sahibu zaman. Kuna ji ana cewa Mahadi? Ina masu ƙaryata Mahadi? To ku karkaɗa kunnuwanku. Wanda yake san wani arifi ya je ya tambaye shi. Wanda yake da wani kamilin mutum da Allah ya ba wata masaniya, to ya je ya tambaye shi. Amma ba ku ɗauka waɗannan malaman 'yan mumbari, 'yan mumbari, a ba su, me suka sani? Ba su san kansu ba, bare su san wani abu. Ku je ku tambayi waɗannan malaman nagartattu waɗanda kuke zuwa ku kusan taka ƙafa in suna zaune, waɗanda suke ga su nan za ku gansu masu ƙasƙantar da kansu, masu karanta magana, masu mai da kansu ba komai ba. Ba su da aiki kullum sai dai su ja carbi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, dare da rana ba sa bacci da daddare su ɗin. Ba su san komai ba sai Allah. Ba sa faɗin kowane shirme. To su ɗin in kuka je kuka tambaye su, za ka samu Allah ya fara nuna musu sirrika. Saƙo yana ta zuwa daga wurare, daga wannan zuwa wannan, wanda Allah yake nuna a mafarki suna gani. Waɗanda suke gani ta idan da idansu da ba idan mutane ba, suna ta samun saƙo. Amma mu dai mu ne muku wannan albishir ɗin. Lalle mai wannan zamanin ya zo. Wanda suke cewa ƙarya ne Mahdi ba zai taɓa bayyana ba, to ko sha kurmunku. Eh, gaskiya ne ba gaskiya ba ne za ku gani. To, masu cewa gare ku ku kuma 'yan manyan 'yan a kashe. A mu ƙara addu'a wannan kwanuka masu tsada, wannan sabon wata na Muharram. Lalle lalle wani al'amari mai girma Allah zai sauko da shi. Eh, Muharram zuwa Safar ɗin nan lalle akwai abu mai girma. Wannan bayyanar ba magana ba ce ta abun wasa. A kar ka damu da akwai wanda na san za su ce wannan maganar tawa shirme ne, cika baki ne, ƙarya ne, surutu menene. To da kai nake kai wanda Allah ya sa sai da Fadima ta kira ruhinka, to da kai nake. To ka shirya, ka kimtsa, ka daidaita, ka ɗau carbi kuma ka ci gaba da zikiri, a ci gaba da istighfar da hailala da salatin annabi. A tsananta a waɗannan kwanukan, a karanta bacci.
A karanta bacci, a karanta bacci, a ƙara nafulfuli, a ƙara zikiri, harsunanmu ya zama cikin zikiri, mu samu mu haye. Bayyana Imamul Mahdi kamar bayyanar kamar jirgin Annabi Nuhu ne, wanda duk aka kira su ya shiga, su suka tsira, wanda ba a kira ba kuma sun halaka. Kamar ta wannan tawaga ce ta Annabi Musa, wanda suka bi bayan Annabi Musa sai da aka shiga tsakiyar ruwa, Allah ya rufe ruwan shi, sai Fir'auna suka halaka. To haka take sagga bayyana Imamu Hujja, wanda suke na ɓangaren shi ne, to ana kiran nan za su yi ta tahowa. Wanda ma zaka ga da yana can kamar ba ruwan shi da al'amarin, to yanzu zai ji wannan kiran, Allah ya sa za a kira shi, in aka kira ruhin shi zai amsa. Wanda kuma ba a kira ba, ko da yana nan ɓangaren, ko dan Shi'a ne, ko Batijjani ne, ko Baƙadire ne, to zai sauka daga layi. Amma ko da mutum yana Wahabiye ne shi, in an ansa kiran ruhinka, to zai tsarkaka a wannan taƙin. Sai kuma taƙi mafi girma shine lokacin da aka ce ya bayyana. To shi ma akwai wanda santsi zai kwatsa a wannan lokacin. To wannan hatsarin guda biyu, to shine abin tashin hankali. Na ɗaya na wannan karan, duk wannan daman na gaya muku wannan rigingimin da ake yi da zagin Imamul Mahdi da ake ta yi duka, mu mun san bayyana ce wallahi. Na faɗa daman na ce ku jira bayan maganar nan za ku ga wani al'amari mai girma. To maganar gaskiya akwai al'amura da suke tasowa, amma ta baɗi ne. Ba ina magana kar a ce Maman Basma ko ta san inda Mahdi yake, lala, ina magana ne a baɗini, baɗiniya. Mu Allah ya sa kana da wani malami da ka sani mai tsarki, ba mai najasa ba, ba irin waɗannan fasikan malaman ba, wanda suke bauta wa Allah bautar ta gaske, wanda Allah suka nufa, ba 'yan neman duniya ba. To lalle saƙonni ya fara saukan musu, sun fara samun saƙo. In Allah ya sa kai ma kana kusa da su, kai tambaya. Wani ma ba sai an kai ga arifi ba, in Allah ya sa mutum yana da tsarkin ruhi, to Allah zai nuna mai a bacci. Mun samu saƙonni masu mafarki mafarki da yawa kala.